Barkanmu da maraba da saduwa a cikin shirin mai farin jini, shirin da ake domin ku matasan Afirka. Ni ne naku Ed Micah Jr. Wannan shirin 77% ne. Bari mu ga abubuwan da ke tafe. A muhawarar titinmu, 'yan ƙasar Sierra Leone sun bayyana mana yadda suke son su ga sun gina al'ummarsu bayan ɗaiɗaitawar da yaƙi ya musu. A Uganda matasa suna ta fama akan samun 'yancin magana a yanar gizo. Mun shiga ajin da ake koyar da 'yan matan Gambiyan da za su kare kansu kar ku raina musu hankali. Bari mu faro daga ƙasar Saliyo. Yaƙin basasa ya ƙare tun shekaru 20 da suka shuɗe, amma har yanzu taban yana nan. Sai dai dole a ci gaba da yin rayuwa. Sannan matashi ko tsoho yana so ya manta da wannan labari. Wasu lokutan duk da cewa ci gaba yana shafar tunawa da baya domin gyaran kurakurai. Bari mu tunawa kanmu yaƙin basasar da kuma dalilin da ya sa har yanzu bai rabu da Saliyo ba.
Sojoji, yara ƙanana, lu'ulu'u na jini, da kuma lalacewa al'umma gaba ɗaya. Wannan shine zai bayyana yaƙin basasar ƙasar Saliyo na tsawon shekaru 11. Ko da yake shekaru 20 da ƙarewarsa, taban mummunan yaƙin ya ci gaba da yin tasiri cikin al'ummar Saliyo har kawo zuwa yanzu. An fara yaƙin a shekarar 1991 lokacin da 'yan ƙungiyar tawaye na Revolutionary United Front suka shirya kawar da gwamnatin da ake yi wa kallon raunana, lalatacciya kuma wadda ta gaza mulkar ƙasar. Sama da ƙananan yara 10,000 wanda har 'yan shekaru 5 an ɗauke su a matsayin mayaƙa cikin ƙungiyoyin yaƙi. Fyaɗe, zubar da jini, da satar mutane da yankar sassan jiki da kashe-kashe da kuma lalata garuruwa da ƙauyuka ya munana. 'Yan tawaye suna samun kuɗin gudanar da lamuransu ne ta hanyar sada abin da ake lakabi da jini ko kuma lu'ulu'u. Tare da taimakon shugaban ƙasar wannan lokaci Charles Taylor ake safarar lu'ulu'un a ɓoye zuwa ƙasashen waje sannan a siyar da su a faɗin duniya. A lokacin da yaƙin ya ƙare a shekarar 2002, sama da mutane 70,000 ne suka rasa rayukansu, haka kuma sama da miliyan 2 ne suka tarwatse. An raba matasan wannan ƙarnin gabaki ɗaya da ahalinsu. Babu wani ilimin kirki ko kuma ma babu gaba ɗaya, kuma illar yaƙin yana bibiyar su har yanzu. Abin da ya biyo bayan yaƙin, ƙasar Saliyo ta kafa hukumar Truth and Reconciliation Commission ga wanda suka tsira don bayyana nasu labaran da kuma kare sake afkuwa haka a nan gaba. Ko da yake 'yan ƙasar Saliyo suna zaman lafiya a yanzu, da yawa na cewa illolin da suka haifar da yaƙi kamar cin hanci da rashawa da talauci da kuma rashin aikin yi har yanzu ba a yi maganin su ba.
Abin so shine a yanzu 'yan ƙasar Sierra Leone suna zaune lafiya, sun yi shekara 20 da ƙari lafiya. Kuma akwai fatan zaman lafiyan zai ci gaba da wanzuwa domin ci gaba da kuma yin rayuwa mai ma'ana. Matasa da yawa sun firfito da matsalolin al'ummarsu da kuma neman sauƙi a cikin al'ummarsu. Edith Kimani da tawagar muhawarar shirin 77% sun gana da wasu matasan Saliyo a babban birnin Freetown. Sai dai ku sani wasu daga cikin abubuwa da ya same su yana da taɓa rai.
Barkanku dai kuma maraba da saduwa a shirin 77% shiri don matasan Afirka. A wannan makon muna yammacin Afirka ne, ƙasar Saliyo. Kuma shekaru 20 da suka wuce munanan yaƙin basasa na shekara 11 ya zo ƙarshe. Abin takaici, wasu daga cikin mutanen nan da suke yankin nan suna rasa masoyansu har da ma rasa wasu gaɓoɓi na jikinsu da kuma 'ya'yayensu. Shekaru 20 da ƙari, waɗannan yaran a yanzu suna cikin shirin 77% kuma muna son mu ji daga gare su wani kallo suke yi wa duniya. Don haka za mu fara da Muhammad a nan. Ka bayyana masu kallo halin da ka tsinci kanka.
Ina ɗan shekara 15 ne lokacin da aka ce 'yan tawaye sun kai hari ƙauyenmu, mu kuma sai muka shiga jeji na tsawon watanni 3. Sai ya kasance babu abin da za mu ci, sai iyayena suka ce na je na nemo mana 'ya'yan itatuwa. A kan hanyata ne sai ƙafata ta taka nakiyar cikin ƙasa. A nan take ta gutsire min ƙafata. Na faɗi.
Lallai.
Don haka na zauna cikin jeji har kwana 3.
Kai, wato ma'ana abun gaskiya da wahala. Ta yaya ka rayu cikin daji har na tsawon kwana 3 da gutsirarriyar kafa?
Gaskiya na sha tsananin azaba domin rarrafe nake da hannuna da gwiwata har na tsawon kwana ukun nan.
Gaskiya na tausaya maka da jin labarin nan. Abin takaicin akwai munanan labarai kuma gashi mun zo gare ki na ɗan wani lokaci kaɗan. Fantasy Wiz?
Eh.
Domin abin da suke faɗa ba bakon abu ba ne a gare ki ba.
A'a.
Ke ma dan kina budurwa a lokacin.
A'a, eh, a gaskiya ba bako ba ne. A zahirin gaskiya ina ganin cikin 1998 ne ina yarinya.
Sai 'yan tawaye suka kawo hari Kabala. Muka shiga cikin daji na kamar kwanaki 5 ina tsammani na samu ganin mahaifiyata a wannan lokaci. Mahaifiyata take ce min ya zama dole ki koma ki nemi magani. To shine sai na koma na haɗu da abokin iyayena wanda yake kamar ɗan uwa. Da na je gurin kuma sai ya kasance babu hanyar koma wajen mahaifiyata, sai yake ce min za ki iya kwana nan, babu abin da zai same ki. Kuma kawai sai na kwana. A wannan daren ne da na yarda na kwana min fyaɗe ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ina tsammanin sau uku ma. Gashi ina gurin ina ji ina gani amma babu abin da zan iya a kai.
Lallai mun gode da wannan bayanin. To bari mu zo gurin Ismail. Daure ka yi min bayanin abin da ya faru da kai da kuma yadda ka samu kanka a nan yau a raye da kuma lafiya.
To lokacin da nake kusan ɗan shekaru 12 yaƙin ya zo gare ni ne na fara guje mashi. A lokacin da na kai shekaru 13 an koyar da ni yaƙi a cikin rundunar gwamnati. Kuma yaƙi na kusan shekaru 13, na rasa komai da komai da kuma gidana da basirata. Na gajarce muku labari, na samu kuɓuta daga yaƙin nan ne lokacin da wasu ahali suka zo suka ɗauke ni reno a ƙasar Amurka. Sai na tafi, amma ina ɗauke da illar yaƙin a tare da ni saboda ina jin haushin abin da ya sa na kuɓuta.
Haka kuma lamarin Ismail da duk wanda muka ji labarinsa a yau kenan, lamarin nasu ɗaya ne cikin lamura 10,000. An kiyasta cewa kusan ƙananan yara 10,000 ne a cikin yankin nan, watakila kuma muna magana ne akan yaran da suke buga wancan ƙwallon gaba ɗayan su kalle suka ga. Wato hakan ya ɗora mu akan hanya, duk da hakan yana da wuya hararuwa. Maryam, kina 'yar shekara 1 lokacin da yaƙin ya ƙare. Amma a zahiri iyayenki da suka rene ki kuma suka haife ki sun kasance a cikin yankin nan. Shin kuna tattauna lamarin a gida ne, a fili, shin ya shafi yanayin da aka rene ki ko kuma yaya?
Ya shafi dangina da yawa wanda na san su kai tsaye, kuma abin da muka tsinci kanmu a ciki shine firgicin yaƙi, saboda zaki ga da yawa daga cikin danginki ba su da sana'ar yi, ba su da abin da za su yi, saboda gabaki ɗaya lokacin ya ƙare mana a cikin firgici da yaƙi da kuma tashin hankali.
Bari na gayyato John cikin zancen na. A ganin ka menene babban ƙalubalen ko kuma har yanzu mutane suna ɗauke da yaƙin a ransu ne a wannan zamanin?
Babban abin yin shine a samu tattaunawa tsakanin al'umma. Yawancin matasan yanzu, mafi yawan mutanen da suke tasowa yanzu ba su san yaƙi ba ko kaɗan. Kuma ga waɗanda suka san yaƙin ba su da damar tattaunawa, ballantana ma su yi magana a kai. To don haka wani ɓangare ne na ƙalubale a matsayin ƙasa shine samun damar tattaunawa game da abin da ya faru.
Shikenan, bari na dawo gurin Fantasy a nan, saboda muna jin cewa a ɗaya ɓangaren amma rashin yin magana game da shi a fili yana ƙara haifar da wani babbar damuwa hatta ga waɗanda suke tasowa. Amma mu ji daga gare ki, menene ya faru a wancan ƙarnin naku na baya?
Eh, abu guda da muka ƙware da shi a Saliyo shine watsi da abu cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma mi kamar abin da ya faru jiya bai faru ba. Shi yasa ake da mutane irina da kuma tsofaffin mutane da yawa da suke yin bayani. Akwai wani lokaci da na samu matsalar ƙwaƙwalwa a rayuwata. Kowanne irin sauti ko ƙara ko kuma wani abu kawai sai na suma.
Ismail, bari na zo gare ka, shin ka taɓa samun wata damar kulawa da lafiya ƙwaƙwalwa bayan lamarin nan?
A gaskiya na ɗan samu gajeren kula da lafiyar ƙwaƙwalwa bayan yaƙin nan, kamar yadda suke kiransa, mutane da yawa ba su samu hakan ba.
Haka ne.
Yanzu abin da nake son na yi magana a kai shine idan kika lura da al'ummar mu ta Saliyo a halin yanzu da yawan mu muna karaya kuma yana ƙara taɓarɓarewa.
Ko za ka iya ba mu wasu misalai haka?
Ina tunanin ta fannin mu'amala ta al'umma, kallon da mutane suke yi wa mata, irin yadda mutane suke kallar alaƙa, duk waɗannan abubuwan tarwatsewar sun faru ne lokacin yaƙin, kuma wasu daga cikin mutanen da suka so su gaji wannan, suka so su zama iyaye su raini yaran, ba su san ya za su iya tarbiyyantar da waɗannan yaran ba.
Haka ne, zan so na ji daga Maryam, inda tsarin ilimi yana maganin abin nan, kin gane? Ke kin kasance mai fama da matsalar damuwa a karo na biyu. Shin akwai wani abu da ake koyarwa a makaranta? Shin ana magana akan lamari irin naku?
Game da matsalar lafiya a halin yanzu, yawancin mutane hatta matasa sa'annina ma ba sa son zancen lafiyar ƙwaƙwalwa, firgici ko damuwa ko tashin hankali ba sa son zancen, kuma ba sa son yin maganar. Ni kaina na yi zancen da wasu abokan karatuna da suke karantar harkar lafiya a Sierra Leone, sai su ce miki tab, ni gaskiya ba na son na karanci harkar ƙwaƙwalwa ko kuma na zama likitar ƙwaƙwalwa, saboda wasu daga cikin 'yan unguwarmu sai su dinga min kallon mahaukaciya saboda ina rayuwa da mahaukata.
To bari na tambaya, kun san za ta iya yiwuwa tambayar ta ta girma, amma ina son na yi ta. Shin 'yan ƙasar Saliyon sun koyi darasi daga yankin nan?
A'a. A'a, a'a. Kin gane me nake so na ce? Ki tsaya kin ji gane me nake so na ce? Kin san me? Muna yin abin kamar bai faru ba.
Babu wanda yake magana a kai, ba a makaranta ba, ba a kwaleji ba, ba a gidaje ba, ba a can ba, baya faruwa.
Mariam, kina ɗaya daga cikin mutanen da ke faɗa da ƙarfi cewa a'a, ba mu ɗauki darasi ba.
Duk abubuwan yaƙin da duk illolin da duk ababen da suka haifar da yaƙin duk suna nan, har yanzu suna nan. Shi ma cin hanci da rashawa yana nan, talauci yana nan, rashin aikin yi ga matasa yana nan, kuma ba ma iya yin magana akan waɗannan abubuwan. To in ba mu yi magana akan su ba, ta yaya za mu samu maganin waɗannan matsalolin namu?
To John, ta za mu kuɓuta daga irin wannan yanayin?
Abin da muke so shine muna ganin yanzu ya kamata a dinga damawa da matasa. Mu daure mu shigar da tarihin yaƙin nan cikin jadawalin makarantunmu a matsayin darasin yaƙi. Mu yi ƙoƙarin Baya ciki.
Wai baya cikin jadawalin karatu? Haba dai.
Ba a koyar da shi a makarantunmu. Ya kamata a samu tattaunawa a makarantunmu da jami'o'inmu domin mutane su fahimci irin halin da muka shiga na yaƙin nan.
Shikenan.
Ina son kawai na ƙaro na abakan wannan. Akwai wani karin magana a Saliyo. Idan baka san Usa ya tafi ba, ba za ka san Usa zai tafi ba. Idan baka san daga inda kake ba, ba za ka san inda za ka je ba ma kwata-kwata. Ya kamata mu san inda muka shiga, menene a can? Me muka baro a baya, mu yi nazarin hakan, mu karanta, sannan mu duba. Sannan ne za mu san yadda za mu ci gaba, idan ba haka ba za mu sake komawa ciki.
Haka ne, ina ganin nan ne inda ya fi dacewa mu dakata. Yana da wahala a cikin muhawarar kan titi mu koma kan lamuran da suka afku. Sai dai akwai abin da ya fito fili ƙarara yau. Shine a wasu al'amuran domin a samu ci gaba kamar yadda Fantasi ta faɗa ƙarara, dole ne sai mutum ya bibiyi baya. Mun gode da jimirin kallo.
Wasu lokutan idan za a ci gaba, dole sai an kalli abin da ya faru a baya saboda a samu darasi, saboda kauce sake afkuwar abin da ya faru a baya. Yanzu, idan kun ji daɗin muhawarar kamar yadda na ji, kuna iya kallon cikakkiyar ta a cikin tashar 77% na YouTube channel. Kar ku manta ku sanar da mu ra'ayoyinku ta wannan kafar. Yanzu, da muka bayyana cewa koyon darasin da ya faru a baya yana da mahimmanci sosai. Sai kuma muka jefa muku tambaya a Facebook, me matasa za su iya don gina makomar da suke so? A bari mu duba wasu daga cikin mu gani. Paul Armstrong daga Douala, Kamaru ya rubuto cewa idan muka kawar da cin hanci da rashawa, daga baya za mu iya dakatar da yaƙe-yaƙe na nahiyarmu. Tambaya ce mai kyau. Sai Karanjo Muga Patrick da ke Kabula cikin Jamhuriyar Demokuraɗiyya ta Congo. Gyare-gyaren kundin tsarin mulki da kuma cikakken 'yanci ga shari'a ba tare da cin hanci da rashawa ba, ba zai hana wannan ɓarnar ba, amma zai hana wannan haɗarurruka. To yanzu kuma bari mu duba maganar Wangi Irungu T. Kabale da ke Kenya yake cewa ɗaya daga cikin mafitar shine waɗannan ƙasashe su bibi tarihinsu. Ta wannan hanya ce mutane za su faɗaka daga hatsarin yaƙi tun kafin sake afkuwar wannan magana na wannan ɓangare na bakin tarihinsu. Duk kun yi bayani mai kyau. Maganin matsalolin Afirka yana tare da mu, tare ne za mu iya ƙirƙirar rayuwar da muka dace da ita, amma hakan ya ƙunshi samun damar faɗin abin da yake cikin ranka da kuma bayanin ra'ayinka tare da tsoro ko wani abu ba. Wata mata 'yar Uganda tana ƙoƙarin ta cimma wannan burin. Rosobel Kagumere tana fafutukar 'yancin yin magana ne a yanar gizo. A Uganda, matasa suna fama da matsalar rufe yanar gizo da kuma tantancewa, sai dai a hakan zai iya canjawa idan Kagumere ta samu mafitarta.
Sun yanke hukuncin rufe Twitter. A kan me?
Toshe kafofin sada zumunta da ɗauke yanar gizo a halin yanzu wani makami ne na mulkin kama karya ga al'ummar wannan nahiya. Yana yi wa matasan da ke gaggawar bayyana ra'ayinsu cikas, ba za su iya yin shiru ba kuma. Kuna so ku daƙile su, ku rufe musu baki, ku rufe hanyar da suke amfani da ita wanda kuma ita ce hanyar sadarwa. Sunana Rosbel Kagumere daga ƙasar Uganda, kuma ni marubuciya ce kuma 'yar gwagwarmaya. Na kasance edita a shafin African Feminist, inda nake aiki da matasa matan Afirka da suke bayyana labarinsu da kuma jajircewarsu ga mabambantan al'ada. A hakikanin gaskiya, mata da 'yan matan Afirka a zahiri suna cikin firgici ta hanyoyi daban-daban wanda muke nisa ta hanyar gano daidaiton jinsi cikin al'ummar wannan nahiya tamu.
Yanar gizo ta taimaka mana wajen zartar da shige a ɓangaren harshe da kuma iyakoki. Yanar gizo ya taimaka mana faɗaɗa fahimtar mu game da duniya wajen samun sabbin ilimi da kuma sada mu da mutanen da suke buƙatar abubuwa daban-daban da kuma suke da gogewa ta fannin daban-daban. Shekaru 30 da suka wuce sun kasance masu matuƙar wahala gare mu a nahiyar nan, kuma har yanzu abu ne mai wahala. Yana da matuƙar wahala ɗan Afirka ya nuna mutum ɗaya da yake mulki yake jagorancin ku. Saboda yanzu mun riga mun tsira daga mulkin gurguzu. Mazajen da ke da sha'awar kasancewa manya-manyan mutane sun kasance sun sa ido akan kowa da kowa kan kashe yanar gizo da duk lokacin da suka ga dama. Kin gane, da kashe duk wanda yake adawa da su, ba ku da 'yancin yin zanga-zanga domin ku bayyana ɓacin ranku a matsayinku na 'yan ƙasa. Ba mu daɗe da gama zaɓe mai cike da tashin hankali ba a shekara ta 2021. Ana ta kashe mutane a titin Kampala, kuma mulkin kama karya ake yi. A cikin mulkin kama karya muke yin rayuwa. Abin dai kamar akwai gajiyawa, musamman idan kai mai magana ne ba wai akan ka ba, akan gamayya gabaki ɗaya. Gina ƙasa yana da matuƙar muhimmanci. Dole ne matasa su kasance a cibiyar gina ƙasa. Dole ne mu mutunta su. Dole ne mu mutunta bambance-bambance da bambancin jinsi. Dole ne mu mutunta duk wanda yake wannan nahiyar.
Ka gane? Na yarda yawancin 'yan nahiyar nan dukansu matasa ne, don haka dole ne matasanmu su kasance a tsakiya wajen gina ƙasa. Ya zama dole mu nemi irin jagorancin da rayuwarmu take so, don haka yana nufin mu ƙarfafi kanmu ga abin da yake tafe. Game da batun ƙarfafawa da kuma faɗa, bari mu ziyarci ƙasar Gambia mu sadu da matashiyar nan mai rahoto Girls of Mauti, wato Lena Gimba. Ta ɗauke mu zuwa ajinta inda sauran 'yan mata suke koyon faɗan kare kai da sauran darussan da ake a ɗakin motsa jiki yake ba su dabaru da ƙarfin gwiwa da za su kare kansu daga cikin damuwa. Bari mu ga yadda suke faɗa.
Cin zarafin mata da 'yan mata na iya kasancewa ta hanyoyi masu yawa, daga cikinsu shine cutar da jiki. Sunana Lena Egonyiba, kuma ina son na muku bayanin abin da ke taimakawa 'yan mata da kuma iyaye mata don shirin gamuwa da abin da ke faruwa a nan Gambia. Bari mu je mu ga yadda atisayen Safe Hands for Girls yake. Ku biyo mu don ka kalla.
Ki yi amfani da muryarki.
'Yan mata da iyaye mata suna gudanar da atisayen su, wanda Madu Levin Davis ta yake jagoranta kamar yadda aka saba. Lisa Kimura ita ce mai kula da shiryawa da Safe Hands for Girls ta ƙasa ta hanyar faɗan kare kai. Baya ga wannan, sannan ita kuma ta kasance mai kishin al'umma kuma mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa. Wannan atisayen yana baiwa mata ƙarfin mayar da martani na tashin hankali da kuma samar da hanyoyi na tunkarar matsalar ƙwaƙwalwa da furuci da kuma gangar jiki.
Abin da nake so da ku, kowa ya mai da hankali ya koyi kariya saboda rayuwa ba ta da tabbas.
Me yasa mata suke buƙatar kare kai?
Eto, faɗan kare kai da kuma dabarun da ake kai wa mata da yara wanda za su yi amfani da su wajen magance matsaloli ne. Wato, kamar jakar hannu ce mai cike da kayayyakin aiki.
Shin ana yi wa mata barazana a Gambia?
Eh, ana musu. Mun gani kuma mun ji rahotanni game da mata ko yaran da ake kai farmaki a kullum, don haka tabbas ana mana barazana a Gambia.
To su waye masu aikata laifin kuma su ake tunanin suna aikata laifin?
A mafi yawancin masu kai farmakin nan ko kuma irin labaran da muke ji, yawancin masu laifin nan maza ne. Don haka ya sa muke baiwa mata jerin dabarun da za su iya amfani da su idan suna cikin wannan yanayin, amma ba ƙarfi ba fa, domin mun san yawancin masu yin laifin nan maza ne, suna da ƙarfi fiye da mata. Jerin abubuwa ne masu sauƙi na sanya iyakoki da kuma faɗi a kar ka biyo ni ko kuma ba na son yadda kake taɓa ni. Wannan abubuwa suna da sauƙi amma akwai su da ƙarfi sosai kuma suna iya ceton rayukanmu.
Matasan 'yan matan da yawa sun samu wannan horon. Asiyatu Jami'a tana ɗaya daga cikinsu, shekarunta 14 da haihuwa. Asiyatu ta ce ta zo wannan taron ne domin ta kare kanta. Asiyatu, shin wani ya taɓa tunkarar ki da wani tashin hankali ne?
Eh, so ɗaya. Namiji ya taɓa kawo min hari so ɗaya. Ya yi ƙoƙarin cin zarafina amma na yi amfani da muryata na ihu. Shine mutane suka zo suka taimake ni.
To menene makamin sirri da za a kauce wa tashin hankali?
A ganina sirrin baiwa kanka kariya shine yin tunani, Yin ihu da kuma tserewa.
Horaswa yana baiwa mata ƙarfin da za su zaɓi yadda za su mai da martani idan an tunkare su da tashin hankali. Sunana Lena Igonyiba, sashin Girls of Mood a Gambia. Kar ku yi faɗa da mata, ku yi faɗa da tashin hankali.
Kada ku yi faɗa fa, kada ku yi tashin hankali, ina fata kun koyi kare kai. Dan wasanni zai iya amfani da madakatar ta gaba, wato Goma da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Goma ta iyaka da Rwanda kuma garin ba bakon tashin hankali ba ne. Amma kuma nan ne garin mawaƙin nan wato Banka Mutu. Kamutu ya shirya nuna mana garin da mazaunansa suka yi koyi da yadda su zauna da dawwammamen yaƙi da kuma barazana afkuwar dutsen wuta.
Jambo, barkanmu dai kamar yadda muka faɗa. Sunana Ben Kamutu. Na ji daɗin yin maraba da ku zuwa garina Goma, wanda ke tsakanin katafaren tsaunin Nyiragongo da kuma tafkin Kivu.
Wanda ke iyakar Rwanda, Goma hanyar zuwa gabashin DRC ce. Wanda ke gewaye da yankunan tashe-tashen hankula, garin yana jin hankalin matasa da tsofaffi domin gurin fatauci da karatu da kuma wanda yaƙi ya tarwatsa domin neman sabon masauki. Da farkon fari, mawaƙi kuma ɗan fafutukar siyasa Ben Kamuntu ya nuna mana wani nau'in sufuri.
Abin da kuke gani a nan shine Tukudu, alamar gari ne. Yana girmama aiki da jarumta da kuma ƙarfin halin mutanen Goma, wanda suke tashi kullum safiya su nemi abinci, duk da haka su ma suna da buri.
A yayin da buri da juriya ke da ƙaruwa, tashe-tashen hankula bai bar Goma da rashin rauni ba. A shekara ta 2008, garin da kanshi ya zama cibiyar fada, kuma har ila yau rundunonin yaƙi ba su da nisa.
Muna cikin yankin yaƙi, ko ina akwai makamai. Ana iya harbin mutane a tsakar rana ko da daddare, domin tabbas yankinmu na yaƙi ne sosai. Goma ta kasance cibiyar yaƙe-yaƙe tun a cikin shekara ta 1990. Don haka da daɗi ba daɗi, haka kuma da sa ran farkawa a kullum safiya domin fuskantar rayuwa.
Duk da rashin tsaro da wahalhalun samun kayayyakin zuwa cikin gari, ku ziyarci kasuwar Goma, za ku rasa abin zaɓe.
A nan muna cikin babbar kasuwar Virunga. Wannan ce babbar kasuwar Goma. Saboda haka idan kuka ziyarci Goma, za ku ci sabon wake, ku ci dankali, ku ci kifi. Daga nan kuma sai me? Kamar yadda kuke gani gashi idan kuka duba sai kuma me? Akwai ganyen amaras, akwai ganyen rogo, akwai ganyen wake. Muna cin komai a nan garin Goma. Kuma kun ga abu ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwarmu. Mata suna tashi tsaye dare da rana domin su ciyar da iyalansu da kuma sanya buri.
Faire nourrir leur famille et donner un espoir à la vie.
Na gode sosai.
Kuma yayin da dutse mai aman wuta da ke yankin ke samar da abinci mai yabanya, duwatsun suna dab da iyakokin garin Goma. Suna yi wa mazauna garin barazana tun shekaru 20 da suka shuɗe.
Sama da mutane 300,000 ne suka rasa matsugunansu a yayin da dutsen Nyiragongo ya yi aman wuta a watan Mayu ta shekara 2021. Yanzu haka muna cikin unguwar Bune. A zahiri nan ne inda narkakken dutsen ya dakata, ya lalata gidaje masu yawan gaske, kuma wannan gurin ya tabbatar da irin barazanar da dutsen yake yi wa garin. Daga dutsen mai aman wuta muke samun ƙananan duwatsu da burbushi. Da waɗannan duwatsun ne muka gina garin.
Bayan dutse mai aman wuta da katakon garin shine shaidar garin Goma, mutanen garin Ben yake da burin ya gabatar da mu a gare su.
Muna tafiya cibiyarmu ta yin waƙa, a nan ne muke yin aiki, inda muke musayar ra'ayoyinmu da matasa. Mu je zuwa. Kuna gani? Muna waƙa don zaman lafiya, muna waƙa don sanarwa, muna bayar da ɓoyayyen labarai, muna waƙa akan siminti wanda aka tanada domin gina gurare da muke fata.
Muna gabatar muku da ƙungiyarmu ta waƙa tare da tarihin waƙa ƙasan dutsen wuta mai ban mamaki wurin gina kalmomi, injiniyan da ke hura wutar bege ga mutanen da ke cikin wahala.
Le plus grand rêve que nous, nous avons.
Zaman lafiya shine babban burin da mu matasa muke ɗauke da shi. Muna son wata ran mu zauna a gurin da ba za mu ji tsoron cewa za a harbi iyayenmu maza ba, ko kuma a harbi iyayenmu mata, ko 'yan uwanmu, ko a ci mutuncin yaranmu a kan titi. Kawai muna son garin da mutane za su iya zama su yi aiki, ko kuma inda mutane za su iya zuwa garinmu don kallon dutse mai aman wuta Nyiragongo.
Da kallon birranmu na tsaunin Virunga.
Des montagnes dans le Virunga, c'est les rêves des jeunes.
Tabbas wannan shine burin matashin Congo, burin matashin da kawai yake son ya rayu, rayuwa kuma mai 'yanci.
Mun gode Ben Kamutu da kake waya da mu tare da bayyana mana ƙalubale da kuma burin wasu mutanen da yawa. Muna sanatar da kanmu cewa zaman lafiya a faɗin duniya bai kamata ya zama kan mafarki ba, ba kawai sai dai ya zama gaskiya. Kamar koyaushe muna son mu ji daga gare ku, don haka kar ku manta da mu, sada mu a Facebook, YouTube da kuma Instagram. Da haka dai muka kawo ƙarshen shirin nan. Za mu raka ku da wata waƙa ta Ben Kamutu wacce aka sa mata suna Amor Foisi. Ni ne Ed Micah Jr. Mun gode da lokacinku. Sai an jima.
Dans le hangar et dans le racontar. Le matin, je vis des vibrations de ta voix. Je t'aperçois sur le trottoir et sur la balançoire. Mes journées les plus folles sont rimées par tes écrits. Les soirs, mes pensées sont bercées par tes émojis. Tu vis dans le flamme et dans le nuage.